الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى.
Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Innal hamdalillah washkuru lillah wassana ala Allah fa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba da yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci mai albarka a cikin wannan hili namu na bishara ga yan uwa mu'minai, wanda muke tattaunawa ko kuma muke wa junanmu nasiha a cikin wannan shiri. Yan uwa musulmi, ya zama wajibi ga dukkanin musulmi ya rinka tuna girman Allah maɗaukakin sarki a cikin zuciyarsa, ya rinka tuna matsayin Allah a gare shi a matsayin shi na mahaliccinsa, ya rinka tuna matsayin Allah game da shi akan wanda ya samar da shi a dacen babu shi, wanda ya shimfiɗa masa irin wannan ni'ima. Ya sani a cikin kowane irin hali yake, Allah maɗaukakin sarki yana ganinsa. Wajibi ne mutum ya zamanto yana kulawa da Ubangiji Allah maɗaukakin sarki. Wajibi ne kowane lokaci mutum yake ciki, kada ya zamanto mutum zai manta da Ubangiji. Mutum ya rinka tuna Allah maɗaukakin sarki, ya sani cewa shi bawa ne, duk matsayinsa akwai mai shi, duk matsayin da ya samu akwai wanda ya bashi wannan matsayi. Duk yanda yake ga rayuwa ta yi daɗi, to Allah ne ya daɗaɗa ta. Duk yanda yake gani yana da wasu mutane a tare da su, Allah ne ya haɗa shi da su. Kenan Allah da ya ma irin waɗannan gata, shi ya kamata a ce ɗan uwa musulmi mutane sun kula da su. Ya zama wajibi mutum ya rinka tuna girman Ubangiji a tare da shi a kowane lokaci. Ya sani cewa Allah maɗaukakin sarki yana da iko a kansa. Allah yana ji yana gani game da duk abin da mutum yake aikatawa. Allah ya sanya maka mala'iku da suke kulawa da kai, suna rubuta duk abin da kake aikatawa, sun sani mai kyau ne ko mara kyau. Allah ya ce wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Tare da ku akwai masu rubutu manya masu daraja. Allah ya ce sun san abin da kuke aikatawa kuma suna rubutawa. Duk magana da za ka yi ba kafin ma aiki, Allah ya sani. Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba wata magana da mutum zai aikata face akwai mala'iku guda biyu tare da shi, kamar yadda wasu malamai suka faɗa, ɗaya yana rubuta zunubi, ɗaya kuma yana rubuta lada. Kenan me ya kamata? Ka tsoraci Allah maɗaukakin sarki, ya zamanto kana jin kunya Allah maɗaukakin sarki a rayuwarka. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana cewa ittaqillah haisu ma kunt, ka ji tsoron Allah a duk inda kake a kowane lokaci. Allah maɗaukakin sarki yana gani, Allah yana ji yana gani, duk da yana sararin me yake suna yana saman sama, amma yana jin duk abin da mai aiki mutum yake faɗa, yana ganin duk abin da mutum yake aikatawa. Ya sanya masa littafi, kuma a gobe kiyama za a mai hisabi a jiki. Allah ya ce wa kullu insani alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Kowane ɗan adam za mu sanya masa littafinsa, za mu kulla mai shi a wuyansa a gobe kiyama. Zai gan shi a buɗe, za a ce da shi karanta littafinka, kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Yau kai kanka ka isa ka zamanto mai yin hisabi ko sakamako a karan kanka. Ashe aikin nan da kai shine zaka gani a gobe kiyama. Ba wani aiki ba ne da wani yayi za a rage maka. In ma ka aikata alheri guda ɗaya sai an lillinka. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki guda ɗaya, to Allah madaukakin sarki sai ya linka wannan aikin so 10 kuma fiye da haka. Shi yasa Allah madaukakin sarki mai tausayin bayinsa ne. Ya zama wajibi a gare mu mu rinka tuna girman Ubangiji Allah madaukakin sarki. Kar ka yi tsammanin ka je inda ba mai ganin ka, a'a, Allah yana ganin ka. Kar ka yi tsammanin ka shiga inda ba mai jin ka, Allah yana jin ka. Kada ka yi tsammanin ka je inda ba wanda ya san ka, Allah ya san ka, ya san daga ina kake, a ina kake ciki, me ka aikata, duk ya sani. Shi yasa wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a gobe kiyama wasu mutane daga cikin al'ummata za su zo da ayyuka masu girma, ayyuka masu kyau, aiki masu kyau za su zo. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la ya'tiyanna aqwamun min ummati yawmal qiyamati bi hasanatin ka amsali jibali tihamata bida fa yaj'aluha Allahu haba'an mansura. Wasu mutane daga cikin al'ummata za su zo a gobe kiyama da ayyuka na kirki masu kyau farare kamar duwatsun Tihama, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farare kal, amma Allah zai sanya aikin ne zamanto kura abin shekiya. Sai ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ya Rasulullah, sifhum lana jallihim lana Allah na kuna minhum wa nahnu la na'lam.
Ya ma'aikin Allah, bayyana mana su wa'annan mutanen, siffanta mana su dan kar mu zamanto daga cikin su ba mu sani ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ama innahum min bani jildatikum wa yatakallamuna bi alsinatikum. A wata riwaya wa ya'khuzuna min al-layli kama ta'khuzun. Mutane ne suna magana da yaren da kuke magana, bi ma'ana mutane ne addinin ku ɗaya, inda kuke zama tare, komi da komi tare. Kai mutanen nan Annabi ya ce wa ya'khuzuna min al-layli kama ta'khuzun, har qiyamul layli suna yi. Wannan ba mutanen kirki ba ne? Menene ma laifin su za su zo da ayyukan a gobe kiyama kuma Allah madaukakin sarki ya mayar da su a matsayin kura abin shekewa? Annabi ya ce lakinnahum iza khalaw bi maharimillahi intahakuha. Mutane ne waɗanda idan da za su koma inda ba mai ganin su, to sai ga sun keta alfarma Ubangiji Allah madaukakin sarki, sun aikata aikin da ba shi ba. Akwai wanda in ya tashi yin banna yana ganin a garin su an san shi, yana da mutunci, yana da kima, an san shi, an san tarihin shi, an san iyayensa. Akwai mutane da yake jin kunyar su, akwai abokanai, akwai yan uwa, akwai iyaye, akwai mahaifa, akwai dangi, akwai abokanan iyayensa, akwai maƙotansu. Sai bulaguro mai tsawon gaske, ya biya jirgi ko ya hau mota, ya je wani wuri mai nisa inda ba mai ganin shi, ya je sai ya gama ɓannarsa, ya aikata duk aikin da yake so, sannan kuma sai ya dawo gari yana tsammanin cewa ba mai gani. Haba yan uwa musulmi, kuna tsammanin cewa babu wanda yake ganin abin da kuke aikata? Wane ne ya shimfiɗa ƙasar a can? Allah ne. Aikin da ka je ka aikata, ba yiwuwa ɗan adam ya aikata laifi dole ne sai ya zamanto akwai wasu abubuwa da zai iya aikin tare da su. In ma shan giya ne, dole akwai gidan giyar. Wane ne ya shimfiɗa ƙasar haka gidan giyan? Shine Allah. In ma wani irin laifi ne za ka yi, in ka bincika za ka ga cikin ni'imomin Allah ne kake jujjuyawa, kuma ya zamanto a madadin ka yi godiya sai zamanto ka yi butulci. A madadin godiya ka ta kasance ta gari sai ta zamanto godiya ce irin godiyan mai. Wajibi ne mu tsoraci Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Ya zama wajibi mu yi wa kanmu hisabi kafin a yi muna. Allah Maɗaukakin sarki na faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun. Ya ku waɗanda kuka imani, ku tsoraci Ubangijinku. Kowace rai ta duba ta gani mai ta aikata dan gobe. Ku tsoraci Ubangiji Allah masani ne game da abin da kuke aikata. Abin da ake nufi gobe ba wai gobe Lahadi ba, ko ba gobe Sudu ba, ko wani abu makamancin haka. Abin da ake nufi da gobe ita ce gobe kiyama, Juma'ar da babu ta juma'a bayanta. A wannan lokaci ne za a yi sakamako, dan aljanna ya je aljanna, dan wuta ya je aljanna, dan wuta ya je wuta. Kenan kafin wannan rana, kafin ranar da nadama ba za ta amfani mutum ba, yake ya zama wajibi dan adam ya duba wa kansa, ya yi wa kansa gata. Domin akwai ranar da za ta zo dan adam zai nadama, hina la yanfa'un nadam, lokacin da nadama ba za ta amfana da shi komai ba. A wannan rayuwa ya kamata ka tuba ka gyara, in yi ƙoƙari in gyara, mu rinka duba girman Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki a cikin kowane irin hali muke ciki. Mu rinka tuna cewa Allah Maɗaukakin sarki yana ganin mu. Shi ya sa Umar dan Khattab yake cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ku yi wa kanku hisabi a yau tun a nan gidan duniya kafin a zo ranar da za a yi muku hisabi, ranar da ba ku za ku yi ba, domin Allah ne zai. Allah ya ce wa nada mawazin al-qist li yawmil qiyama. Za mu ɗora mizani, ma'auni, sikeli na adalci a gobe kiyama, in ji Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki. Ɗan adam zai zo ya ga wani littafi nashi ne, ayyukan shi ne shi yayi, kuma a zo a auna ayyukan da mutum yayi wanda ba wani ya yi masu shi ba. In kuka aikata aiki na gari, to a matsayinka na mumuni, Allah Maɗaukakin sarki ya bayani a cikin Alƙur'ani cewa Allah zai cikan yawa kowace rai abin da ta aikata. Shi yasa Allah ya ce ku tsoraci ranar da za a maida ku zuwa ga Allah. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ku tsoraci ranar da za a maida ku ga Ubangiji, sannan za a cikan yawa kowace rai abin da ta aikata ba tare da an zalunce ta ba. Da kai ne zaka koma sai ka ce baka koma, a'a sai an kai ka. Sannan kuma a wannan lokaci zaka samu ga 'yan uwanka, ga duk wani wanda kake ganin shi da kima, ga duk wani wanda kake ganin shi da daraja. Idan har kana ganin cewa zaka koma wani wuri kaza ka saba Allah Maɗaukakin sarki dan kar kai a inda aka san kai zama akwai kunya, to ai duk wata kunya bata kai kunya da za a ji ba a gobe kiyama. Amma wani saboda bai san menene kiyama ba, bai san Allah ba, sai ka ji ya ce ai gwanda lahiran ma za ta yi baki. Tabbata za ta yi baki, sai dai miyagun baki ba bakin kirki ba. Idan kana jin kunyar 'yan anguwanku, tabbat 'yan garinku sun fi 'yan anguwanku yawa. Idan kana jin kunyar 'yan garinku, tabbat 'yan ƙasarku sun fi 'yan garinku yawa. Idan kana jin kunyar 'yan ƙasanku wanda suke cikin nahiya guda ɗaya ko ƙara ko kwantina guda ɗaya da kuke tare sun fi 'yan ƙasarku yawa. To a gobe kiyama ga baki ɗaya wa'annan Tun daga Annabi Adam alaihi salam har ya zuwa musulmin ƙarshen duniya, bi ma'ana har ya zuwa mutum na ƙarshe da za a yi, Allah zai tara su gabaki, za a tara su wuri ɗaya a fito da mutane. Kaga dai duk wata kunya bata kai wannan ba. Yau Allah ya kiyaye abin kunya ya samu musulmi. Misali, da a ce za a zo a ma wulakanci a gaban ƙanninka, sai ka ji ya ɗan zo maka abu mai sauƙi sauƙi a cikin danginka, bi ma'ana ƙannu ko yayi, sai ka fi jin abin yana ɗan dama dama da a ce a ma shi a gaban iyayenka. Sai ka ji ya fi dama dama, domin iyaye su suka haife ka tun kana ɗan ƙarami ka taso, kana ganin cewa a wulaƙanta ka a gabansu abin yana ɗan sauƙi fiye da a ce a je a kai ka gaban surukanka, iyaye ko dangin matarka a wulaƙanta ka. Ashe ɗan adam wanda yake duba wa'annan mutanen, bari in yi ƙoƙari in kauce musu in ji kunyar su, to kunyar Allah shi ya fi cancanta. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa istahyu min Allah haqqal haya, ku ji kunyar Ubangiji matuƙar jin kunya. A wata riwaya Annabi yake cewa Allahu ahaqqu an yustahya minhu, Allah shi ya fi cancanta a ji kunyarsa. Idan haka kana jin kunyar wani, shi yasa zaka yi bulaguro ko kuma ka je wani wuri ko ka shiga ɗaki ka laɓe ka aikata wani aiki da ba shi ba, Allah shi ya fi cancanta ka ji kunyarsa, saboda shi yana ji yana gani, ya san abin da kake aikatawa kuma shi baya mantawa. Amma kai zaka manta. A gobe kiyama, kamar yadda Allah ya ce ahsahu Allah wa nasuhu, Allah madaukakin sarki zai zo musu da aikin a ƙididdige a lissafe, tare da cewa su sun riga sun manta. To amma fa a wannan lokacin Allah zai sa ɗan adam kowa sai ya tuna. Allah ya ce yawma izin ya tazakkaru al-insanu ma sa'a. A wannan yini ɗan adam zai tuna duk abin da ya aikata. Me yasa? Allah ya ce wa burizatil jahimu liman yara. Za a fito da wutar jahannama ga duk mai gani, kowa zai ganta. A wata riwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, a wani hadisi afwan, Annabi yake cewa za a zo da wutar jahannama tana da halshe guda 70,000, baka ce kirin, ba irin wutar duniya ba. Idan ta ga masu laifi za ta yi ƙoƙarin kucewa, tana ƙoƙarin ta kuce a hannun mala'iku domin ta zo ta fada waɗanda suka saba wa Allah. Sannan Allah ya tanadi wasu mala'iku na musamman wanda aikin su shine azabtarwa, ba sa saba wa Allah a cikin abin da Allah ya umarce su, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah game da duk abin da ya umarce su, sannan abin da Allah ya sa su shi suke. Ya zama wajibi a gare ni, ya zama wajibi a gare ka, a gare ki, a gare mu gabaki ɗaya, mu ga girman Allah madaukakin sarki. Idan har muna jin girman mutane, to Allah shi fi cancanta mu ga girmansa. Idan akwai abin da ba za ka iya yi ba, ko kuma wani ya zo ya iya ma abin da ba daidai ba a gaban wasu mutane, ka yi shiru, ka tafiyarka, ka ƙi mai da martani. Me yasa? Da za a tambaye ka, wani baka ga abin da wani ma ba, na gani, amma akwai waɗanda nake jin nauyi, shi yasa na ƙyale su. Duk wani wanda kake jin nauyi, to ya kamata a ce nauyin da kake ji na Allah ya fi na mutumin nan. Duk wani mutum wanda kake jin kunya, ya kamata a ce kunyar da kake wa Allah Maɗaukakin sarki ta fi wata wannan bawan Allah. Me yasa? Domin Allah Maɗaukakin sarki shine ya samar da kai, sannan shine zai kashe ka a gobe a nan gidan duniya kuma ya tayar da kai. Allah ce summa amatahu fa aqbara summa iza sha'a anshara. Shine zai karɓi ranka ya shigar da kai cikin ƙasa, sannan kuma a gobe kiyama shine zai tayar da kai. Duk lokacin da ya ga dama Allah Maɗaukakin sarki zai fito da kai a lokacin da yake so a cikin kabari domin ya maka hisabi. A ranar da ɗan adam baya da wurin gudu, a ranar da ɗan adam wayansa ya ƙare, a ranar da ɗan adam babu tunani na cewa wani zai iya taimaka maka. Iyayenka kana gani, za ka yi fata a matsayinka na mai laifi da ma dai a ce su iyayensu shiga wuta kai ka tsira, matarka haka, yaranka haka, ƙannunka haka, mutane gabaki ɗaya, kai fatan duka dai su tsira. Duk mutane su zamanto sun shiga wuta domin kai ka tsira. Amma Allah Maɗaukakin sarki ba zai azabtar da kowa da laifin wani ba. Bisa ƙa'ida ta Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki da ya gindaya, in ka ga ma hisabi ayyukanka ne, in ka shiga aljanna tabbata aikinka ne sanadi, tare da cewa ba a shiga aljanna in wai aikin naka ne za a auna da ladan. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa innahu lan yadkhula ahadun minkum aljannata bi amali, babu wani ɗaya daga cikin ku da zai shiga aljanna saboda wai aikinsa. In aikinka ne za a ɗauka a ɗora kan aljanna, aikinka bai isa ya shigar da kai ba, aikinka bai isa ya shigar da kai a cikin gidan aljanna ba. Shi yasa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, sai wani sahabi yake cewa ya Rasulullah, hatta anta ya Rasulullah, har kai ba za ka shiga aljanna ba? Annabi ya ce hatta ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl. Allah ba ni kaina aiki na dubi fa, shi ya zo da wannan da'awar, ya kira wasu sahabbai suka musulunta, tabi'ai suka biyo baya, Yau mu karan kanmu a sanadiyar zuwan shi da wannan musulunci da wannan da'awa muka zamanto musulmai. Duk wani wanda ya musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sadaka jariya a cikin wannan. Amma duk da haka Annabi ya ce aikin shi bai kai shigar da shi gidan aljanna ba, sai idan an samu taimako na Ubangiji, sai idan Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansa ya shigar da shi aljanna. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa hufatin naru bishahawat wa hufatil jannatu bil makarih. An kewaye wuta da duk abin da rai yake so, sannan kuma an kewaye aljanna da abin da rai baya so. Allah ya haka ne domin ya zamanto jarrabawa, ya ga wane ne zai bi Allah, wane ne kuma zai kangare. Ya zama wajibi mu tuna dukkan yadda da rayuwa take da daɗi gajera ce, abin da ke gaba zuwa ga cikin kabari ko kuma tsayuwa a gaban Allah ya fi haka tsawo. Ana ya kamata mu tsaya sai sati na gaba idan Allah ya kai mu. Abin da muka faɗa daidai Allah Maɗaukakin sarki ba mu lada, abin da muka kuskure Allah Maɗaukakin sarki ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا وفيه الجنة المأوى. أخي في الله ما أقوى رباط الدين والتقوى، ففيه سعادة الدنيا.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu adireshinmu kamar haka.